أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'du, jama'an musulmi da na halarci wannan babban gari mai tarihi, garin Gantamau, Kware Local Government, jihar Sokoto, Najeriya. Ina gabatar da sallaman musulunci gare ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A yau muna ranar Asabar.
Na'am.
Ranar Asabar kuma 4 ga 5 ga watan musulunci, watan 4 wanda ake ce ma Rabi'u Thani. Cikin ikon Allah da ƙaddartawarsa, Allah ya ƙaddarta mu kasance cikin wanga gari mai albarka, garin Gantamau, cikin yankin Tsaki a Kware Local Government, Sokoto, Najeriya, domin gabatar da wa'azin addinin musulunci.
Na'am.
Allah ya karɓa muna.
Amin.
Jama'a, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Malamai sun gabatar da faɗakarwa, kuma ga wasu nan bayana. Inda za a ci gaba da wannan karatu har zuwa illa ma sha Allahu, ko wani malami zai ba da tashi gudunmuwa.
Na'am.
Amma dare ya yi, kuma ga hadari nan ya kankama gabas. To muna roƙon Allah, abubuwan da mun ka faɗi, Allah ya ba mu ladarsa.
Amin.
Wannan gari na Gantamau gari ne mai albarka, mai tarihi, kuma gari ne mai jama'a masu albarka. Don haka a gurguji jama'a, ina gabatar da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sannan ina gabatar da godiya ga manya-manyan malamai da na ruhomin zuwa wannan wa'azi da kuma jama'a kowa da kowa a faɗin jihar ga. Don a yau wannan garin na Gantamau baka san iyakar ɗan mutum da Allah ya kawo nan daban-daban ba. Akwai wasu ba ko 'yan jihar gane ba, suna cikin wanga gari saboda albarkar wannan karatun da aka gabatar a wannan gari.
Na'am.
Sannan ina gabatar da godiya ta musamman ga masu masaukinmu waɗanda na sauke mu wannan gari suka tarbi baƙin Allah, domin mun zo ne don mu yi kira ga Ƙur'ani, a bi Alƙur'ani, a bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a riƙe musulunci shi ya kawo mu. Mu riƙe da mu da ku domin samun rahama Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am.
Don Allah ya halicce mu ne kawai domin wanga addinin na musulunci. Ina gabatar da addu'a da kuma godiya ga mai girma mai wannan garin, magajin garin Gantamau. Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya wannan jagoranci, Allah ya baka basira da hankulin riƙa al'umma. Yadda ka tarbi baƙin Allah, mun taho domin mu karanta Ƙur'ani da hadisai, Allah ya yi ma liyafa da mu da kai aljanna baki ɗaya.
Amin.
Sannan akwai Alhaji Mustapha, Allah ya wa dukiya albarka.
Amin.
Allah ya wa rayuwa albarka.
Amin.
Waɗannan mutane sun ci ko ina ai musu addu'a, domin duk wanda ya girmama wanda zai karanta Qur'ani, wanda zai karanta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya girmama. Duk abin da sun kai muna ba mu sun kawa ba, Allah sun kawa. Don haka za mu yi musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sannan bayan shi, bayan Alhaji Mustapha, akwai Alhaji Badamasi, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Malam Badamasi, Allah ya biya ka, ya wa rayuwa albarka. Sannan akwai Tahidan Tsaki. Wannan bawan Allah, duk inda mun ka shiga ƙasar ga Tahidan Tsaki, mu ne ma fata alkhairi. Yadda ake taimaka ma baƙin Allah, kake taimaka ma addini, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin.
Sannan akwai Wambai, shi ma na Tsaki, muna addu'a alkhairi ga Wambai, Allah ya saka mai da alkhairi. Da Alhaji Bala wato Maruda, shi ma mune mai addu'a alkhairi. Sannan muna addu'a alkhairi ga Alhaji Lawali Asisi.
Kasisi.
Allah ya wa rayuwa albarka.
Kasisi.
Kasisi ko? Kasisi ko Kasisi ko? Kasisi ko? Eh, to Allah ya wa Alhaji Lawali Kasisi albarka, Kasisi albarka, Allah ya wa zuriya albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, duk wanda ya halarci wannan taro, Allah kai mishi albarka.
Amin.
Maza da mata da Allah ya kawo nan, Allah ya wa kowa albarka. Allah ya zannar da mu lahiya. Wanga gari na Gantamau, Allah ka saukar da rahamarka da albarkarka a cikin wannan gari. Yadda sun ha girmama mu, sun ka darajanta addini, Allah ka ƙara musu daraja. Allah da sauran garuruwan baki ɗaya, Allah ka kare daga haɗura da miyagun ɗiya. Allah ka shiga tsakaninku da tsakaninmu da su. Allah ka tabbatar da zama lahiya a wannan gari da garuruwan baki ɗaya. Ya ku jama'a musulmi, duk wanda ya zo nan abu guda ya kawo mu. Abin da ya kawo mu, hai ayan nan da Malam Abubakar Umar Marafi Silami, Allah ya saka da alkhairi, ya faɗa, hazihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني.
Na'am.
وسبحان الله وما أنا من
Minal mushrikin. Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul, ka gaya ma jama'a, hazihi sabili, wanga addini na musulunci shi a hanyata, ad'u ila Allah, ina kiran mutane su dawo su bi Allah, su dawo su bi Allah. Ya ku jihar Sokoto, da yake ba mutanen Gantamau na halarci wannan taron ba kawai, duk 'yan jihar Sokoto da garuruwa, muna kiran ku da mu kanmu mu dawo mu bi Allah, mu shirya da Allah, mu wa Allah da'a, mu wa Allah da'a, mu bi Allah, mu kyautata tsakaninmu da Allah da ya halicce mu, mu kyautata tsakaninmu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu bi hanya tai, mu yi koyi da shi, mu so shi, mu yi ƙauna tai, mu bi duk tafarkin da Allah ya ɗora mu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah, Allah ya ce ana wa manittaba'ani, ni da duk wanda ya bi ni, wanga shine hanyar mu zuwa kira hanyar Allah. To shi ya kama wanga gari na Gantamau bisa ga wannan aya, mu kire kanmu, mu kire ku cewa mu dawo mu hanya Allah domin za mu haɗu da Allah. Mu dawo mu hanya Allah domin za mu haɗu da Allah. Mu dawo mu hanya Allah domin za mu haɗu da Allah. Allah maɗaukakin sarki ce ala basiratin, bisa ga hujja, Qur'ani da hadisi shine basira, bisa ga aya al-ilmu, ba bisa ga jahilci ba. Mu bi Allah bisa ga ilimi, bisa ga abin da Allah ya saukar, bisa ga abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Allah ce wa subhanallahi, tsarki ya tabbatar ma Allah, wa ma ana minal mushrikina. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ka ce wa ma ana, ni ban zamo ba, minal mushrikina, da cikin mushrikai masu hada Allah da wani.
Na'am.
Jama'a, za mu yi wannan wa'azi da wannan aya, amma akwai abin tunani, akwai abin da ya kamata kowa ya riƙe kamin ya isa gida, ya riƙa wannan guzuri. Wa ma ana minal mushrikina, ni ban cikin mushrikai. Menene shirka? Hada Allah da wani, kamar yin tsahi, ka yi tsahi, a ce ka hada abu kaza da abu kaza da abu kaza, ka yi tsahi. To idan ka zan matsahi, ka zan cikin mushrikai masu Allah da wani.
Kuma in ka mutu kana shirka, kana haɗa Allah da wani, to kai Allah ya ruhe da kai. Har abada ba ka shiga aljanna, in ji Allah. Amma duk aikin da haka yi na saƙo, in Allah ya so ya gafarta ma, in Allah ya so ya sa ka aljanna. Amma dai in ka mutu kana tsahi, kana shirka da Allah, to Allah ya ruhe da kai.
Na'am.
Wa ma ana minal mushrikin. Saboda haka ya ku al'umman musulmi, ya al'umman musulmi, a nisanci shirka, a riƙa Allah, gada ha Allah da wani, gada a yi tsahi, gada a yi tsahi, gada a zo inda boka, gada a zo inda ɗan bori a tambayi wani abu ya baka sa'a ko ya baka arziki. Ku nisanci wannan hanyoyi ne na shirka. Ya Allah, muna roƙon ka tabbatar da mu akan tauhidi. Allah ka tabbatar da mu akan aqida, ka tabbatar da mu akan bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe ina godiya ga manya-manyan malaman gada an ka jero, waɗanda yanzu ba sai na bi su ba, da manya-manyan 'yan agaji ga sunan na ƙasa da na jiha da na ƙananan hukumomi, da jama'a waɗanda na ruho muna da waɗanda mun ka iske gari. Muna fata Allah ya sa dukkan mu mu gama lahiya. Kuma yadda mun ka haɗu wannan gari na Gantamau, Allah ya sa mu haɗu cikin aljanna Firdausi. Allah ya muna rabon shiga aljanna. Allah ya muna rabon shiga aljanna. Allah ya sa aljanna ita ce makomanmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai a kira ina liman nan Gantamau to ya ruhi da addu'a, ko wani malami daga cikin nan. Malam, shugaban malamai na
Shugaban malamai na Kware Local Government, insha Allah zai zo ya rufe mana taro da addu'a. Karamakallahu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Ayi salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, wannan karatun da mu gabatar suwa, Allah ka karɓi wannan aiki da aka yi. Allah ka ba da ladarsa, Allah ka ba mu ladarsa, Allah ka sa wannan aiki da aka yi amfani baki ɗaya. Waɗanda suka taimaka don ci nasarar wannan wa'azi, wato kwasta hannai da dukiya ta da hankali ne da addu'a ta da jin daɗi ne, Allah biya da ƙarfi ne da lafiya ta, Allah biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Ya Allah, kamar da muka taru nan ne da duk inda sauti ke kewa gare ga mutane, wato muna da bukatoci daban-daban, Allah ya biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Ya Allah, ka san matsalolin a cikin wannan ƙasar tamu ta rashin zaman lahiya. Allah ka mu zaman lahiya a wannan ƙasar tamu. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya da gama lahiya. Malaman mu da suka yi mana wa'azi, Ubangiji Allah ka taimake su, ƙara musu ilimi mai albarka. Allah ka ba su ayyukan su na alkhairi, kuma Allah mai da kowa gidansu lahiya. Wanda suka halarci wannan taro, wannan wa'azi na alkhairi, da Allah ka yi alƙawarin cewa za ka taimaka duk wanda ya ƙara mu jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ko mana wanda bai ji, Allah ya kai mutane ne gidan aljanna, kai mutane ne gidan aljanna. Allah ka mai da kowa gidan lahiya, Allah ka mai da kowa gidan lahiya, mutum gidan lahiya da nesa fa Allah mai da kowa gidan lahiya. Allah ka taimake mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. A cika da Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah.
Ba ka shi.